Gwamnatin tarayya ta ce babu gudu ba ja da baya dangane da yajin aiki na ƙin biyan malaman jami'o'i da ke yajin aiki albashinsu na watanni 5 da suka gabata saboda ƙin koyar da yara a makarantu. Ministan Ilimi Adamu Adamu ya ce wannan matsayi da suka ɗauka shi ne ya hana cimma yarjejeniyar janye yajin aikin da yanzu haka ya wuce watanni 6. Wakiliyarmu Sumayya Dosara na ɗauke da ƙarashin rahoton.
Yayin da yake jawabi ga manema labarai a fadar shugaban ƙasa, ministan ya ce ƙungiyar malamai ta ƙi kiran mambobinta su koma bakin aiki ne saboda ƙin amincewa da buƙatar a biya su ɗaukacin albashinsu na watanni 6 da suka kwashe suna yajin aikin. Malam Adamu ya ce ɓangarori biyar sun amince tare da cimma yarjejeniya a kan batutuwa da dama da aka gabatar a tattaunawar da suka yi, yayin da huɗu daga cikin ƙungiyoyi biyar na ma'aikatan jami'o'i suka amince su janye yajin da suke yi nan da mako guda mai zuwa bayan gudanar da taron shugabanninsu na ƙasa. Dangane da batun biyan ɗalibai haƙƙinsu na watanni da suka kwashe gida suna zama lokacin yajin aiki kuwa, ministan ya ce wannan ba hurumin gwamnati ba ne, sai dai malaman da suka tafi yajin. Ya ƙara da cewa ɗalibai na da hurumin zuwa kotu domin neman fansa daga malamai. Sumayya Dosara, labaran SVTV.